Masu kallonmu da sauraronmu, ga manyan labaran duniyar daga nan GTR Hausa, mai karantawa Bashir Ahmad Gasau. Kwanaki kalilan bayan hukumar EFCC ta gayyaci tsohuwar ministan jin ƙai, wato Sadiya Umar Faruk, kan zargin ɓarnatar da wasu kuɗaɗe, sai gashi sabuwar ministan jin ƙan Betta Edu na ƙoƙarin wanke kanta daga zargin sabuwar badakala a ma'aikatar. Hakan na zuwa ne bayan fitar wata takardar biyan kuɗi da ministar ta aikewa ofishin babban akanta janar na ƙasar, inda ciki take buƙatar a tura zunzurutun kuɗi har naira miliyan 585 da naira 189,000 da naira 500 don biyan tallafi a wani ɓangare na tallafawa masu tsananin buƙatar tallafin a wasu jihohin ƙasar nan. To sai dai wani abu da ya ja hankali game da biyan kuɗaɗen shine sunan asusun bankin da aka biya kuɗin na wata mace ce mai suna Onyelo Brigade Moso, wanda tuni ofishin babban akanta janar na ƙasar ya ce baya biyan kuɗin gudanar da wani aiki na gwamnati a asusun wani mutum. Wannan batu dai ya janyo cece kuce a ƙasar nan, musamman a shafukan sada zumunta, inda mutane da dama ke kiran shugaba Tinubu ya sauke ministar daga mukaminta. Kamfanin Dangote ya ce bai aikata wani laifi ko ba daidai ba da yasa jami'an hukumar EFCC suka ziyarci babban ofishinsa. Cikin wata sanarwa da kamfanin ya fitar kan ziyarar da jami'an hukumar suka kai babban ofishin da ke jihar Legas a ranar 4 ga watan Janairu, ya ce ya fahimci girman damuwa da maganganu da hakan ya janyo a tsakanin abokan hulɗarsa da sauran mutane, don haka ne ma kamfanin ya fitar da sanarwar don fayyace ainihin abin da ya faru. Sanarwar kamfanin Dangoten ta ce a ranar 6 ga watan Disambar shekarar 2023 ya samu wasiƙa daga hukumar EFCC inda aka buƙaci kamfanin ya bayar da bayanan canjin kuɗin ƙasar waje da CBN ya baiwa kamfanin tun daga shekarar 2014 zuwa waccan rana. Kamfanin ya ce ya kuma rubuta wa hukumar EFCC takardar da ke nuna cewa kamfanin ya karɓi takardar buƙatar ta bayar da bayanan da aka buƙata. A cewar sanarwar, mun kuma buƙaci ƙarin lokaci domin kammala tattara bayanan don gabatar da su kamar yadda aka buƙata, kasancewar bayanan shekara 10 aka buƙata. To amma kamfanin ya ce hukumar EFCC bata ba shi amsa kan buƙatar ƙarin lokacin da ya nema ba, sannan bata ƙara musu lokacin ba. A maimakon haka ma sai ta dage cewa sai kamfanin ya gabatar da takardun bayanan da aka buƙace shi a lokacin da aka sanya masa. Sanarwar ta ƙara da cewa duk da ƙurewar lokacin da ya fuskanta, ya tabbatarwa da hukumar EFCC aniyarsa ta gabatar da takardun, amma ya alƙawarta gabatar da takardun rukuni-rukuni. Kamfanin ya ce a ranar 4 ga watan Janairun shekarar 2024 wakilansa suka gabatar da rukunin farko na takardun ga hukumar EFCC, amma sai jami'an EFCC suka ƙi karɓar takardun, suka dage cewa sai sun ziyarci babban ofishinsa domin karɓar takardun da hannunsu. A yayin da wakilan kamfaninmu ke ofishin EFCC don gabatar da takardun, sai ga jami'an hukumar a ofishinmu da nufin karɓar takardun da an riga an kai musu ofishinsu. Sun zo a wani yanayi da mu kanmu ba mu ji daɗinsa ba, lamarin da muka kalle shi a matsayin kamar an wulaƙanta mu. Sanarwar ta ci gaba da cewa abin takaicin shine jami'an ba su karɓi takardun a babban ofishin namu ba lokacin da suka kai ziyarar, kasancewar tuni takardun na ofishinsu. Kamfanin ya ce matsayinsa na wanda yake bin doka da oda, a kodayaushe a shirye yake baiwa hukumar EFCC haɗin kai bisa dukkan bayanan da take nema. Haka kuma kowa ya kwana da sanin cewa kamfanin na ɗaya daga cikin masu taimakawa tattalin arzikin Najeriya, kuma babban kamfanin da ya fi ɗaukar 'yan Najeriya aiki, wanda kuma ya kasance ɗaya daga cikin masu biyan haraji a ƙasar a kodayaushe. Wannan shi ma bin doka da oda ne, kuma a shirye yake wajen yin dukkan wani abu da zai taimaka wajen mayar da ƙasar mai kyakkyawan yanayin zuba jari ga 'yan ƙasar da na ƙetare. Ƙungiyar jami'o'i masu zaman kansu ta Afirka ta goyi bayan binciken digirin bogi a ƙasar nan. Ƙungiyar jami'o'in masu zaman kansu ta AFO ta yabawa ƙoƙarin da ministan ilimin Najeriya Tahir Mamman ke yi na binciken takardun bogi a ƙasar nan. Mataimakin sakataren ƙungiyar na yammacin Afirka Salisu Mamudo shi ne bayyana hakan a cikin wata takarda da fitar a birnin Nouakchott na ƙasar Mauritania, inda shi ma shugaban ƙungiyar Farfesa Adamu Abubakar Gwarzo ya tabbatarwa da BBC wannan matsaya tasu.
Sanarwar ƙungiyar ta ƙara da cewa matakin binciken da ministan ya ɗauka zai taimaka wajen samar da tsari nagartacce tare da ba da martaba da dawo da kimar karatun a idanun iyaye da ma ɗalibai. Haka kuma ya ce a shirye ƙungiyar ta APU take don baiwa ministan haɗin kan da ya kamata wajen ci gaba da gudanar da binciken akan wasu jami'o'in da ba sa martaba wasu jami'o'i da suke da kima a nahiyar Afirka. Daga ƙetare kuwa, Algeria na yunƙurin kyautata alaƙarta da Mali. Rahotanni sun ce Algeria ta sake mayar da jakadanta ƙasar Mali ne makonni 2 bayan da ta dawo da shi gida sakamakon takun sakar diflomasiya tsakanin ƙasashen biyu. Gwamnatin sojin Mali ta zarge shi da yin katsalandan a harkokin cikin gidanta ta hanyar ganawa da 'yan awaren Abzinawa. A cikin watan Agusta ne wani fada ya sake barkewa tsakanin Abzinawa da sojoji a birnin Bamako bayan shafe shekara 8 ana zaman lafiya. Shi ma jakadan Mali a Algeria ya koma bakin aiki bayan da Malin ta dawo da shi gida a yan kwanakin nan. A ƙasar Gaza kuwa, an kashe ɗan gidan shugaban Aljazira. Kafar yaɗa labaran Aljazira ta ce an kashe wasu ma'aikatanta biyu a wani hari da aka kai wa ƙaramar motar da suke ciki a ƙasar ta Gaza. Hamza ɗa ne ga Wa'il Dadot, shugaban ofishin Aljaziran da ke Gaza. A makonnin farko na yaƙin Gaza ne aka kashe wa minista Wa'il mata da 'ya'ya da kuma jikansa a har-haren da Isra'ila ta kai wa wani sansanin 'yan gudun hijira da ke kudancin zirin Gazan. Gwamman 'yan jarida ne suka mutu a Gaza sakamakon har-haren Isra'ila tun bayan fara yaƙin a ranar 7 ga watan Oktoba shekarar da ta gabata. Ƙarshen labaran kenan daga nan GTR Hausa, Bashir Ahmad Gasau ke cewa mu kwana lafiya.